Ayyukan damfara da sunan addini ba bakon abu ba ne, abu ne da ya samo asali tunda Allah subhanahu wataala ya halicci wannan duniyar. Ake samun yan wuce gona da iri suna damfarar mutane, suna dilmiyar da su da sunan addini, musamman daga cikin Yahudu da Nasara. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ya Ahlul kitabi la taghlu fi dinikum, qul ya Ahlul kitabi la taghlu fi dinikum, kace ya ku Ahlul kitabi kar ku wuce gona da iri a cikin addinin ku. Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin irin wuce gona da irin da Kiristoci suka yi wajen kirkiro wata ibada wacce Allah bai sa su ba, wacce ake cewa rahabaniya. Allah ya ce wa rahabaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Sun kirkiro wata bauta rahabaniya wacce Allah ya ce ba mu rubuta musu ita ba, mu wajabta musu ba, su ne suka kirkira abarsu, ba mu wajabta musu komai ba sai neman yardar Allah ta hanyar yin abin da annabawansu suka zo da shi domin wato bisa ikhlasi da tauhidi. Amma kuma ba su yi wancan ba, suka kirkiro wata bauta wacce ba a sa su ba, kuma ƙarshe suka gaja. Ma'ana ita kanta bid'a da suka kirkiro ba su iya kiyaye ta haƙiƙanin kiyayewa ba. Kaga kenan Ubangiji subhanahu wataala ya zarge su akan abu biyu: na ɗaya kirkirar abin da ba a sa su ba, na biyu gajiya wasu wajen bin Allah subhanahu wataala hatta a cikin bid'o'in da suka kaga. Da haka kage a cikin addini wani abu ne wanda aka jima ana yi, a kirkiro abu da sunan addini, a damfari tunanin mutane, a halakar da su, a dalmiyar da su. Wannan ya fi shahara a cikin Yahuda da Nasara. Sai dai kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu labari cewa wato latattaba'unna sanana man kana qablakum hadha al-qudda bil qudda, za ku bi hanyar yan bayan ku, ma'ana Yahuda da Nasara, taku da taku. Wazala ce walau dakhalu juhra dabbin la dakhaltumu, da za su shiga ramin damo da kuma kun shiga cikin wannan rami. Ma'ana sai an samu wasu masu koyi da Kiristoci daga cikin al'ummar musulmai. Sai yasa aka samu yan bid'a a cikin addinin musulunci suna kagar abin da Allah bai sa su ba, suna halakar da mutane, suna dilbiyar da mutane, irin abin da Muhammad Yusuf yayi na kirkirar wato ta'addancin da ya bai ga wasu mutane suke kashe kawunan su da sunan addini, su naɗa bam su shiga cikin mutane, su fada masallatai, makarantu da sauransu. Duk irin waɗannan bidi'o'in Kiristoci su ne kan gaba wajen kagarsu. Wani mutum a ƙasar Kenya mai suna Paul, shi da kuke gani cikin wannan hoto, shahararren fasto ne wanda yake jagorantar wata coci mai suna Good News International. Wannan fasto ya ainihin yaudari mabiyansa, inda ya musu bishara da cewa su yi azumi na tsawon wani lokaci, wato azumi ne kamar ma ba shi da wata iyaka, azumi ne da za su ƙi ci su ƙi sha har zuwa mutuwa. Duk wanda ya mutu ta hanyar wannan azumi a cewarsa zai haɗu da Annabi Isa su tafi aljanna. Hakan ce ta sa aka samu wani adadi mai yawa daga cikin waɗanda suka yi imani da shi suka riƙa wannan azumi na mutuwa, wato azumin da babu buɗe baki, ta yadda yunwa za ta kashe su, in suka haka za su gana da Annabi Isa zai jagorance su su tafi aljanna. Wannan ya bayi ga mutuwar kimanin mutum 21, har da yara ƙanana guda uku da wani family guda mutum biyar, gaba ɗaya 'yan gida ɗaya ne, sun ce gagarin kuna. Hukumar harkokin cikin gida wato ta ƙasar Kenya ta ci nasarar tono gawaki ɗaiɗai har guda 21 kamar da kuke gani a cikin wannan bidiyo. Nan gawawwakin mutanen da aka yaudara ne suka yi wannan azumi na mutuwa da sunan addini. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hukumar 'yan sanda ta Kenya ta ci nasarar cafke Paul, inda aka gabatar da shi a cikin motar 'yan sanda, aka wuce da shi zuwa ofishin 'yan sanda. Wani abu da ya ɗauki hankali yadda Paul ɗin ya fito cikin fara'a da murmushi, ko ba tare da an kama shi ba, da kafarsa ya taka shiga cikin wannan mota yana mai farin ciki yana mai murmushi. Wannan kaɗan ne daga tasirin bata akan ahalin bata waɗanda suke zaton cewa kan daidai suke. Irin wannan abin da Paul ya yi ba abin mamaki ba ne, domin mun ji labarin Shabibul Khariji, wanda wannan Shabibul Khariji yana ɗaya daga cikin manya-manyan khawarijawa waɗanda suka zubda jinanan mutane ba da haƙƙi ba. Duk da ta'addancin da aka kamo shi aka zo za a kashe shi, da a afuwan da aka zo yaƙi aka yanke gada, yana kan gada dokin sai faɗa ruwa, cewa ya fustu wa rabbul ka'aba, na rabauta na rantse da ubangijin Ka'aba, ya kuma riƙa kalmar shahada tare da irin ta'addancin da ya aikata. Abdurrahman bin Muljam wanda ya kashe Sayyidina Ali bin Abi Talib, da ya riƙa hawaye da aka zo za a kashe shi yana kwalla, aka ce ashe ma kai matsoraci ne, ya kake kuka, kana tsoron mutuwa ka kashe wani? Sai ya ce ba yana kuka ne dan tsoron mutuwa ba, sai dan yana kuka ne dan ya san ransa ɗaya ne. Ya so a ce adadin gashin jikinsa duk rai ne, ai ta tsiga ana kashe shi yana samun ladan shahada. To haka wasu mutane suke kaucewa gaskiya, su riƙe bata, su riƙa zaton gaskiya ce, kuma su mutu akan wannan batan suna masu yaƙini da wannan batan, sai sun je lahira za su gane cewa akan bata suke. To kaga duk wanda yana karfafar abin da muka faɗa, dalili ingantacce lafiyayye shi ke tabbatar da gaskiya, ba cincirin da wasu mutane wajen bin wannan abin ba. Shi yasa Allah ya ce wa in tudi akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, wala in tudi akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah.
In ka bi mafi yawa, ka ce kai yawa zaka duba, mafi yawa su zaka bi, to za su batar da kai daga hanyar Allah. Don haka dalili shi ke tabbatar da gaskiya. Irin wannan abu da Fawul ya aikata wa mabiyansa shine makamancin abin da ke faruwa a tafiyar Shi'a, yanda za mu ga cewa jagororin Shi'a musamman a Najeriya, Zakzaky yake angiza mutanensa ake harbe su da sunan cewa suna yin shahada. Tun daga lokacin da aka yi waƙiyar Husainiya har zuwa wannan lokacin ba su daina fita suna tsokanar hukuma ana harbe su ba da sunan cewa shahada suke. Duk wanda yana nuna maka hatsarin bata da kaucewa gaskiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan kitabu sunna, tabbatar da mu akan musulunci. Bayan wannan adadi na mutane an samu wani adadi waɗanda ba su mutu ba, an ce kimanin mutum 4 ko 5, amma kuma su ma suna nan rai a hannun Allah. Yan uwa masu kallo, me na nazarin ku game da waɗannan mutanen? Imanin su da addinin su ya yaudare su, yasa aka yaudare su aka dilmiyar da su cikin halaka. Darasin da ya kamata mu ɗauka a nan shine ba dukkan mai da'awar gaskiya ne yake zama mai gaskiya ba, ba dukkan mai da'awar kira ga Allah ne yake zama yana kira zuwa ga Allah ba. Idan wannan labarin ka fahimce shi da kyau, zaka daina mamaki kuma zaka daina ruɗuwa da abin da wasu mutane suke zuwa suke ruɗan mutane da sunan addini a cikin addinin ka na musulunci. Su kirkiro abin da ba addini ba, kuma kaga wasu mutane suna bin su sau da kafa sun yi imani da su. Kada wannan ya ruɗe ka ka zaci akan gaskiya suke. Ita gaskiya ba a tabbatar da ita ta hanyar jajircewa wani akan binta ko kuma yanda ya yi imani da ita. Ana tabbatar da ita ne ta hanyar dalili lafiyayye ingantacce. Babu abin da zai tabbatar da gaskiya irin dalili lafiyayye ingantacce wanda babu shubuha ko yaudara a cikin wannan dalili din. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kiyashe mu tabewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Shi da atheist ne, bai yadda da Allah sam sam. Wata rana matarsa ta haihu, da ta haihu bayan 'yan kwanaki sai ya zama aka gabata da lafiya 'yar. Shine likitoci suka tabbatar masa cewa zuciyar ta ba ta da lafiya, tana da matsala a zuciya. Cardiologist suka haɗu a kanta, aka tabbatar da cewa ba za ta ga wuce kwana 3 ba za ta mutu. Wannan ita ce kissar musuluntarsa. To shine shi kuma ya zo ya ruɗe, hankalinsa ya tashi. Da kansa yake ban wannan kissar wata rana a Madina a gidansa. Ya zo ya ce sai ya zo yake ta zagayawa a asibiti. Sai ya zo wani, sai ga wani wuri a rubuta prayer room inda dai ake yi. Mutumin Amerika ne. Sai ya shiga prayer room. Ya shiga prayer room sai ya ɗaga hannunsa ya ce, "Oh God, if you ever exist." Ya Allah, in dai kana nan, to in akwai ka, to ina roƙonka wani abu. Ya ce, ya Allah, ina roƙonka, in dai kana nan, to zan roƙe ka. Sai ce, wannan ‘yar na yi maka alƙawari, in dai ka warkar mun da ita, ni kuma zan binciki addininka na gaskiya in bauta maka da shi. Allah ko shi ne Allah. Ya ce wallahi shi ɗan boko ne sirfan, gidansu gidan jin daɗin duniya ne, iyayensa masu hali ne ba talakawa ba. Ya ce ba a taɓa haɗa shi da wani zuwa coci ba kwata-kwata, dama can kawai a ji daɗin rayuwa. Ya ce don haka ba ka kira shi Kirista ba, bai yadda akwai Allah ba, haka kawai yake rayuwarsa. To wannan abin da ya faru, Allah ko wallahi sai ya amsa masa. Yana fitowa daga ɗakin addu'an nan, bayan da yamma ta yi ya sake komawa asibitin, sai ga yarinya very lively, tana motsi wanda da ba ta yi. Yasa aka zo aka bincika, sai aka ce ai wannan yarinyar ba komai a jikinta. Ɗazufa da safe ga halin da take ciki, amma yanzu ga kuma halin da ya canza. Likitan ya ce shi bai yarda da wannan abu. Kusa naturally dama likita nazararsa ya kira 'yan uwansa suka yi converging a kanta, suka taru a kanta wajen su 10 cardiologist, duk suka bincika komai, Suka ce wannan cutar ka allam ta kul, kaman ba a yi ta ba kwata-kwata, ta warke. To shine yake cewa lalle ya yadda God has fulfilled his part of the promise. Allah ya cika nasa ɓangaren, ya ce saura shi. To shine fa a lokacin ya fara karance-karance. Dama cewa zai bincike, bai je ya tambayi kowa ba. Inda irin intellectuals ɗin nan ne dama, ba wai abin ba wai dolo ba ne. Shi ne head of department na ophthalmology gaba ɗaya na asibitin sojojin America a Florida. Kaga ku ba za ka ce masa jahili ba a ilimin likitanci. Yau to ya je ta karatu, ya ta karatu, ya ta karatu, ya karanta Bible da littafan da suke da alaƙa da shi, ya karanta Judaism. Can a ƙarshe ya zo aka ba shi kofin fassarar Alkur'ani, ya fara karanta. Ko gamawa bai ba, bai gama karanta ko rabi bai je bai ce a nan magana take. Shikenan ya je ya samu musulmi, ya musulunta a hannunsu. Ya ce ba ruwansa da consequences. Ya rabu da aikinsa, soja, likita kuma na Amerika, fari dogo na asali. Ya bar duk duniyan nan da yake ji da ita. Shine daga bayan samu aiki a Madina, a asibitin Magribi Hospital da yake wajen airport. Har yanzu ne sani na yana can.